Dr. Sajid, kashi na 48. Jos. Tsakanin Muhammad da Fadila sun tsaida zance har ta ba shi dama ya turo. Hankalinsa kwance ya gabatar da magabatansa aka ba shi ita. Cikin abin da bai fi sati 2 ba ya kai sadaki, aka saka biki nan da wata 2. Duk wannan abin da ake yi Rauda bata san komai ba. Tana faman gyara kanta tare da tarairayar mijinta. Abuja, idan ka ga Zaituna cikin kwana biyun nan za ka ɗauka ta yi sati tana jinya ne. Gaba ɗaya hiran su Yamin ya tsaya mata a rai. Gashi duk ƙoƙarinta na ganin ta samu access da wayarsu ya ci tura. Har yammacin ranar Juma'a da Sajid ya dawo daga Lagos, she's not normal. Shi kanshi Sajid ɗin ya ga ta sanja masa, bai tambayi dalili ba saboda he's very busy. Da sassafiyar ranar Asabar suka wuce Kano shi da 'yan biyu don su attending bikin Alhaji Isa. Ko haɗuwa da Ziha bai yi ba har suka tafi. Har ƙarfe 10 tana kwance zazzaɓi ya rufe ta. Ringing ɗin wayar Sajid ne ya fargar da ita. Wayar na can ƙarshen gado, kafin ta jawo wayar kiran ya yanke. Ganin ɗaya wayarsa ne da bai cika fita da shi ba, ya sa ta tura wayan gefe. Aka sake kiran nambar, ganin sunan Jack Morgan ya sa ta ɗauki kiran don ta san business partner ɗinsa ne. Ce masa ta yi Sajid baya nan, amma za ta sanar masa ya kira. Tana gama wayan hankalinta ya kai kan hoton da ke kan wallpaper ɗin wayar. Family picture ɗinsu ne su biyar lokacin Azra na shekara 3. Ba za ta manta lokacin da suka ɗau hoton ba. Sun je India vacation, a daidai Taj Mahal aka musu hoton. Ta ja dogon numfashi tana tuna yadda rayuwarsu ya kasance so perfect lokacin da suke ƙasar waje, amma tun da suka dawo Nigeria komai ya canja, especially dawowar Sajid daga Lagos. Haka kawai ta ji bari ta duba wayan. Ta fara bin contacts tana dubawa. Ba nambobi da yawa a cikin wayar saboda ya fi amfani da ɗaya wayar. Ta shiga gallery tana kallon hotuna. A yadda take kwance, ta wuntsulo daga kan gado tana murza idonta, ko dai idonta bai ga daidai ba ne. Ta sake ganin hoton da kyau, tabbas Sajid ne da Ziha, da alama hoton an ɗauka ba su sani ba. Hannun Sajid ɗaya a kafaɗar Ziha, ɗayan a hips ɗinta, dukkansu sun ƙura wa juna ido. Ta kai minti 1 tana kallon hoton don tabbatar da abin da idonta ke gani, kafin ta ƙwala ƙara tana faɗin "No!" Yadda Saratu ta ji Zaituna tana ƙwalla sunan Naziha, ta san akwai babbar matsala a gidan yau. Tana ƙarasa sakowa ta kalli Saratu ta ce, "Ina karuwan nan take?" "Hajiya, ai ta tafi asibiti," Saratu ta amsa mata tana kallon shigar Zaituna da ta yi hanyar fita daga falon kamar wata sabuwar kamu. Sadi ganin shigan Zaituna ta tashi da sauri tana faɗin, "Baby, lafiya? Me ya faru?" Tabbas da hankalin Zaituna ba za ta zo shagonta sanye da pajamas da ɗan ƙaramin gyale ba. Zaituna ta fashe da kuka tana faɗawa jikin Sadi. Can ƙasar zuciyar Sadi addu'a take yi Allah ya sa Sajid sakin Zaituna ya yi. Ta yatsuna fuska ta fara bubbuga bayan Zaituna a hankali tana ce mata "Sorry." "Na shiga uku Sadi, karuwan nan ta fara shiga tsakanina da my one. Shegiyar yarinyar nan fa rungumar mai Sajid ta yi." Zaituna ta faɗa tana nuna wa Sadi hoton. Kallo ɗaya Sadi ta yi wa hoton ta gane Sajid ya fara son Ziha. Farin ciki da kishi ta ji a lokaci guda. Sai dai farin cikin ya fi kishin yawa. Burinta ya kusa cika na raba Zaituna da Sajid. "Yanzu babe, menene abin yi?" "Har kina tambaya? Ai zuwa zan yi har asibiti na mata ɗan banzan duka sannan na kore ta daga gidana." Sadi ta dafa kafaɗarta ta ce, "Look, ko za ki daki yarinyar nan to ki bari sai a gida. A asibiti zai jawo hankalin mutane kuma kin san ran Sajid zai ɓaci idan aka faɗa masa. Abin da nake so da ke yanzu, give me 24 hours, zan haɗa perfect plan da zai sa ki kore ta cikin sauƙi ba tare da Sajid ya miki faɗa ba ko ya nemi ta dawo gidansa. In fact, ita kanta yarinyar ko da kuɗi ba za ta sake dawowa gidanki ba." "Sadi, are you sure?" "100% dear," Sadi ta amsa tana murmushi. Ƙarfe 2 ta dawo daga asibiti. Kasancewar yau Saturday ne, ba za ta je makaranta ba. Ta haɗa kayan wanki bayan ta ci abinci.
Ko da Saratu ta gaya mata Zaituna ta yi ta kiranta da safe, sai ta ji ƙirjinta ya buga. Ta dai daure ta tafi da kayan laundry room don ta wanke. Tana tsaye jikin washing machine ɗin ta ji muryan Zaituna kamar daga sama tana tambayar ina karuwan nan take. Nuran da ke falo dai bai gane wa take nufi ba ya ce, "Mom, who's that?" Cikin fushi ta ce, "Naziha." "She's in the laundry room," ya amsa mata tare da cigaba da kallo da yake yi. Sama Zaituna ta haura cikin kayan Sajid, ta ɗau belt ɗinsa guda biyu ta haɗa, ta sauko ƙasa da sauri har tana tsallake stairs ɗin. Allah na gani bata ji shigowar Zaituna ba sai saukan belt da ta ji a wuyanta. Ta juyo da sauri amma mai sai saukan belt ɗin ta sake ji a bayanta. "Karuwa ‘yar mayu, kin zo raba ni da mijina ko? Wallahi baki isa ba. Da ke da witches ɗin garin ku duk baku isa ba." Duk cikin maganganun Zaituna ba wanda ta gane. Hakanan ba ta yi ƙoƙarin tare dukan da take mata ba, ko kuma ta gudu, hawaye ne yake zubowa a idanunta. Sannan ta danna bakinta don kar ta yi kuka. Wani ƙara ta saki saboda dukan da ta ji a wuyanta wanda ya yi sanadiyar tsirtar da jini. Kan belt ɗin ne ya yaƙushi naman wuyanta, ta riƙe wajen ta ci gaba da kuka. Ƙaran da ta yi ya fargar da Nurain daga kallon da yake yi, ya shigo ɗakin wankin da gudu. "Mom, what are you doing?" Ya faɗa da ƙarfi cike da tausayin Ziha. Zaituna bata ko kalle shi ba ta ci gaba da dukan Naziha. Duk magiyar da Nurain yake yi ta ƙi sauraron sa. Ganin haka sai ya fita da gudu yana ƙwala kiran Mama Sara kamar yadda suke kiranta yanzu. Amma bata jiyo shi ba saboda tana sama tana gyara ɗakin Zaituna. Har zai haura sama sai ya kalli wayar Ziha a kan center table, ya ɗauki wayar ya danna numbar Sajid, ya koma laundry room ɗin da gudu. Ziha na kwance a ƙasa, Zaituna ta danna cikinta da ƙafarta tana faɗin, "Wallahi ko ki bar gidan nan cikin ruwan sanyi ko kuma wahala ta fitar da ke, ‘yar mayu kawai." "I'm calling Dad, Mom. I'm going to tell him everything," Nuren ya faɗa wayar Ziha manne a kunnensa. Zaituna ta juyo da sauri ta kalle shi. "End the call, Nurain, end it now." "Hello, Dad." Zaituna ta yi wuf ta karɓi wayan ta ɗara a kunne. Muryan Isar da ta ji yana tambayar lafiya, ta yi ajiyar zuciya da ba Sajid ba ne ya ɗau wayar ta ce, "Yasar, Nuren ne da shiririta, wai dole zai je buga ball da abokanansa kuma na hana shi, shine wai sai ya gaya wa Dad ɗinsa." "Aunt Zaid, ki bar shi ya je mana. Nuren fa big boy ne yanzu." "Shikenan Yasar, zan bar shi." Ta katse kiran, ta kalli Nuren ta ce, "Wallahi ka faɗa wa Dad ɗinka sai na saɓa maka." Ta saka ƙafa ta shure Ziha da ke kwance ta fita. Nuren ya duka kasa yana faɗin ta tashi, amma ta kasa tashi sai hawaye da yake ci gaba da zubowa daga idanunta. Ba ƙaramin tausaya mata yayi ba, ya fita da gudu ya haura sama ya yi kicibis da Saratu. Ta tambaye shi lafiya, yana haki ya sanar da ita abin da ya faru, da sauri ta bi bayansa. Saratu ta taimaka mata ta tashi suka wuce ɗakin Ziha. Tana cikin gasa mata jiki ta tsinkayo muryan Zaituna tana kiranta. Ba yadda ta iya haka ta ajiye towel ɗin ta fita. "Me kike yi a ɗakin mayyar nan?" Zaituna ta faɗa kamar za ta daki Saratu. "Hajiya dama ya isa, ki je ki min aikin da na saki. Na ga ɗakin su Amir duk yayi baƙi, ga aikin da ya kamata ki yi, kin tsaya gulma." Saratu ta wuce ranta a ɓace. Ko ba komai ta girmi Zaituna sosai, amma saboda kuɗi tana walakanta ta. Tun farko Zaituna mace ce da ba ta jan talaka a jiki, ba ta ganin mutanen da suke ƙasa da ita da daraja. Gashi zuwan Naziha ya ƙara rikitar da Zaituna, kowa ma matsiyaci ne a idonta. Zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe Ziha. Sai yamma lis Saratu ta samu ta shigo ɗakinta ta tallafa mata har zazzaɓin ya ɗan sauka. Sau ɗaya Nuran ya shigo ya duba ta ya ba ta haƙuri. Dama shi kaɗai ne a gidan lokacin da abin ya faru. Amir da Azra suna gidan kakanninsu, sai dare za a dawo da su. Sunday. Naziha ta ɗan ji sauƙi, sai dai kamar yadda ta yanke shawara daren jiya, da zarar Uncle Saj ya dawo za ta tafi. Za ta iya juran gori amma ban da sharrin Zaituna. Duk da tana da crush akan Uncle Sajid, ba ta da burin shiga tsakanin aurensu. Tabbas yana burge ta, amma iya nan ya tsaya don ta san ko a mafarki Sajid ya fi ƙarfinta.
Haka ta wuni a ɗaki tun safe har yamma bata ko leƙa ba. Saratu ce ke zuwa duba ta lokaci zuwa lokaci. Tausayin Ziha take ji don tana hasashen Sajid ya fara son ta. Idan kuwa haka ne, wahalar ta bai ƙare ba a wajen Zaituna. Zuciyar Zaituna fayau lokacin da Sadi ta gaya mata plan ɗinta. Da farko ta ji tsoro, amma bayan Sadi ta ce za ta yi handling komai ko da asiri ya tono, tana da backup plan, sai ta kwantar da hankalinta. Parking motar da ya yi daidai shigowar Dr. Jamal gidan. Bata ɗauka shi ba ne sai da ya fito. "Dr. Jamal, kai ne a gidan? Hope we are safe." Dr. Jamal ya yi dariya ya ce, "Of course, Hajiya Zaituna, ai yanzu za ku dinga gani na sosai." Ta yi dariya ta ce, "Ok doctor, mu shiga ko?" Sai da suka gaisa ta tambaye shi dalilin zuwansa gidan, don ta san ya san Sajid baya gari. "Wato Hajiya Zaituna, na zo bin ƙafarki ne, ki taya ni yi wa Naziha magana ta saurare ni. If possible, ki convincing Dr. Sajid ya amince na fara neman Naziha." Dariya Zaituna ta kwashe da shi har da tafa hannu. "Yanzu don Allah Dr. Jamal, me ka gani a jikin yarinyar nan da har za ka neme ta?" Dr. Jamal ya lumshe ido yana tuno tsarin halittar Ziha. "Naziha ta yi ne Hajiya Zaituna, irin matan da nake so ne. Ki ce wa doctor da gaske nake yi, auren ta zan yi." "You are funny, Dr. Jamal. Kamar wani mai ne ubanta? See, yarinyar nan babu ta inda muka haɗa dangi da ita, kawai dai tausayi irin na Maiwan ne yasa aka kawo ta gidan nan, but ta ma kusa tafiya in Allah ya yarda." Dr. Jamal ya sosa kai ya ce, "Na san ba danginku ba ce, amma for now Dr. Sajid shine guardian ɗinta. Kin ga dole sai ya bani dama tukunna. Well, ba abin da zan ce maka, don yanzu haka bana tunanin Naziha za ta ƙara sati a gidan nan." "Me yasa?" ya tambaya yana kallon Zaituna da mamaki. "Idan ta bar gidan nan ma yi maganar, yanzu dai me za a kawo maka?" Dr. Jamal ya sosa kai ya ce, "Ai ina neman alfarma ne, tunda doctor baya nan za mu fita yawo da Naziha. Just for us to know each other, ko ya kika gani?" Amma sai kuma ta yi shiru, murmushi ɗauke fuskarta ta ce, "Bari na kira maka ita." Ziha na kwance kan gado ta ji an buɗe ƙofar ɗakinta, ta tashi da sauri jin muryan Zaituna na faɗin, "Sannu manyan gari, har kin samu sararin ki kwanta kan gado, sai dai a girka a kawo miki, ko? To ki sa a ranki ya zo ƙarshe." "Ina wuni, anti?" "Ba na buƙatan gaisuwarki. Tashi maza ki shirya, Dr. Jamal na jiranki a waje." Ziha ta zaro ido tana son yin magana amma tsoro ya hana ta. "Na baki minti 2 ki fito, idan ya wuce haka ki kuka da kanki." Daga haka ta fita. Hijab kawai ta saka kan doguwar rigar da ke jikinta ta fito, ko wayarta bata ɗauka ba. Dama tun jiya wayar take a kashe. Tana fitowa ta ga Dr. Jamal a falo, gabanta ya faɗi, don har ga Allah tunda Anti Amba ta ce mata yana neman mata yasa take avoiding ɗinsa. "To ga ta nan doctor, sai kun dawo." Zaituna ta faɗa tana gallawa Ziha harara. Dr. Jamal ya miƙe yana yi wa Zaituna godiya. Har ya fita daga falon Ziha bata motsa a inda take tsaye ba. Zaituna ta juyo ta kalle ta, "Ban gane kin ja kin tsaya ba. Dr. Jamal na son fita da ke tun da karuwancin naki har wajensa kika kai." Muryarta na rawa ta ce, "Anti, ba zan iya fita ba, bani da lafiya." "My friend, get out of my sight kafin yau ma ki sha duka. Na san me kuka kintsa tsakaninku da yanzu za ki zo kina min wai you are sick? A'a, ba sick ba, die ne. Ki wuce ki bi shi ko ki ga ɓacin raina." Ziha ta yi ajiyar zuciya ta fita daga falon. Zaituna ta kwashe da dariya ta ce, "Ƙila yau mai wan da kanshi zai kore ki a gidan nan." Tsaye ta same shi bakin motarsa yana jiranta. Har ta shiga motar bata masa magana ba. "Pretty, ko gaisuwa babu? Why did you come?" "Naziha, I have feelings for you. Ba kya ɗaukan kirana, ba kya replying text ɗina. I have no option than to come and see you. Ina son ki Naziha, I want to marry you. Don Allah ka kai ni gidan Pam Amber Stevens." "Idan abin da kike so kenan Pretty, zan kai ki." Sai da ya fara biyawa wani store ya mata shopping kafin ya wuce da ita gidan su Amber. Ya yi hakan ne saboda ya lura ranta a ɓace yake kuma bai son takura mata at this stage. "Ki kira ni idan kin gama, zan zo na maida ki gida." Bata kula shi ba ta shige gidan. Ta ci sa'a Amba na gida, bata jima da dawowa daga church ba.
Sun shiga ɗaki ta fashe mata da kuka. "Oh my God, Naziha, what happened?" Ta faɗa tana bubbuga bayanta. Da ƙyar Ziha ta iya faɗa mata abin da Zaituna ta mata jiya. "Jesus of Nazareth, this woman is wicked oh." Ta ci gaba da bata haƙuri kafin daga baya ta ce su fita yawo da hankalinta ya kwanta. Karfe 6 saura kwata na yamma Sajid da 'yan biyu suka iso gidan. Da yake a mota suka tafi, gaba ɗaya a gaje suka dawo. Wanka suka yi sannan suka wuce masallaci saboda sallar Magrib da ake kira. Kowa ya hallara a dining ɗin don cin abincin dare. Allah na gani Sajid bai lura babu Ziha a wajen ba. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan tafiyar da ta taso masa zuwa USA ba shiri. "Baby, where is Naziha?" Zaituna ta tambayi Azra, duk da kuwa ta san tun da Naziha ta fita ba ta dawo ba. "I don't know. She left without telling me." Azra ta faɗa tana tura baki alamar tana fushi da Ziha. Maganar Azra ya sa shi ɗagowa ya kalli Azra ya ce, "Baby, go and call Nazi for me." Kaman jira take yi dama, ta sauka a kujera ta kwasa da gudu. Har banɗaki ta duba amma bata ganta ba, don haka ta dawo. "Dad, I did not see her." "She's not in the bathroom?" "Yes, Dad." Ta faɗa tana zama kan kujeran dining ɗin. "La, kar dai tun safe bata dawo ba," Zaituna ta faɗa da alamun jimami. Sajid ya ce, "Ina ta je?" Hankali kwance ta ce, "My one, da safe ta same ni, wai she want to go on a date with Dr. Jamal. Na ce mata ba matsala. Tun ƙarfe 10 ya zo ya ɗauke ta, ashe ba su dawo ba." Yanayin idanunsa kaɗai ya isa ya nuna mata ransa ya ɓaci. "You mean tun safe Ziha ta bar gidan nan har yanzu bata dawo ba?" "To my one, ya zan yi ne? Ai ita ba yarinya ba ce, kuma ta san ba ka son a yi dare a waje." Wayarsa ya ɗauka ya kira nambar Ziha amma ya ji a kashe. Hankalinsa ya tashi lokaci guda, ya miƙe yana faɗin, "Jamal ya faɗa miki inda za su je?" "I don't know." Su ma 'yan biyu miƙewa suka yi ganin yadda Sajid ya bar dining ɗin da sauri ya ɗara waya a kunnensa yana kiran nambar Dr. Jamal. Allah sarki Ziha, ta ji daɗin fitarsu da Amba, at least yanzu babu wata damuwa a ranta. Karfe 6:30 suka dawo gida, tana sallar Magrib, Dr. Jamal ya zo ɗaukan ta. Har ga Allah, ba don Amba ta takura mata ba, da ba za ta bi Dr. Jamal ba. Sai da suka kusa isa gida, ƙirjinta ya fara bugawa saboda bata san me za ta tarar a wajen Zaituna ba. Duk da Amba ta ba ta shawaran ta ci gaba da haƙuri, amma ba ta tunanin za ta iya ci gaba da zama a gidan nan. Gara ta koma Lagos inda za ta zauna hankalinta kwance. Sajid yana saukowa daga stairs bayan ya ɗau kaki ya ji shigowar mota gidan. Da sauri ya ƙaraso ƙasa ya fita daga falon, ‘yan biyu ma bin bayansa suka yi da sauri. "Naziha, ina so ki yi tunani, wallahi I really love you. Na san yanzu kamar kina cikin takura, so I will give you time to think about it. Amma don Allah kada ki yi denying ɗina jin muryanki. Please, ki dinga ɗaga kirana. I can't promise you anything. Thank you for the ride." Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya ce, "Pretty, tsaya don Allah." Ya ɗauki leda a backseat ya miƙa mata. Ta ƙi karɓa. "Kin san ba kyau mai da hannun kyauta ko? Kai haƙuri, but I can't accept it. Please mana, even as a friend. Dan na miki kyauta ba za ki karɓa ba?" Ta yi ƙoƙarin buɗe ƙofar amma ya locking ƙofar. Ta juyo ta kalle shi ya ce, "Idan baki karɓa ba, ba zan buɗe ƙofar ba." Ganin da gaske yake yi, ya ƙi buɗe ƙofar ya sa ta karɓi ledan a hannunsa ta ce, "Na gode. Good night." "Good night, pretty. Expect my call soon." Bata amsa masa ba ta fice daga motar. Gabanta ya faɗi hango Sajid da ta yi a bakin ƙofar shiga, ya haɗa hannunsa a ƙirji. A hankali ta dinga takowa har ta ƙaraso tana ganin Yasar da ke bayan Sajid yana alaman yanka wuyansa, and definitely ta san it means you are dead. Bakinta na rawa ta ce, "Welcome, uncle. Good eve." Bata ƙarasa ba ya juya ya shige gidan. Yasar ya ƙaraso wajenta ya mata magana daidai da kunnenta, "Ki fara addu'a don yau kina cikin hot soup." Ta yi masa murmushi kawai ta bi bayan Yamin da ya shiga gidan bayan Sajid ya shiga. Zaune ta same shi a falo, Zaituna na gefensa tana magana. Za ka iya rantsewa bai jin ko kalma ɗaya da take faɗa. Yana daga zaune ya ce, "Naziha, where are you coming from?" Ta dukar da kanta ƙasa ta ce, "Gidan su Pharmacist Amber." A zabure tashi ya ce, "Yaushe kika fara ƙarya, Naziha?"
Ba motan Dr. Jamal ba ne ya sauke ki yanzu? Ko Amber Stevens na da mota irin wannan? Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Yes uncle, Dr. Jamal ne ya dawo da ni gida, but daga gidan Pam Amber ya ɗauko ni." Maƙaryaciya, Zaituna ta faɗa tana nuna ta da yatsa. Tun safe kin fita da Dr. Jamal, ki ce wai gidan wata Amber kika je? Tsabar rainin hankali. Jiya ta zaro ido tana mamakin maganar Zaituna, wai tun safe suka fita. Yaushe kika fara irin yawon banzan nan? Ban hana ki shiga harkan Jamal ba? Ranta ya ɓaci da tuhumar da Sajid yake mata, wai tana yawon banza. Ya ci gaba. Daga yau na hana ki mu'amala da Jamal. In fact, daga yau kin daina aikin ma. Daga makaranta sai gida, and I will seize your phone for now. Me kika nema kika rasa that you will stoop so low to going with that womanizer? Ya wabce ledan hannunta ya zazzaga a ƙasa, turare da chocolate ne a ciki, sai wani ƙaramin jewelry box da alama sarƙa ne a ciki. Ya fara tattaka su yana faɗi, Me a nan baƙonki?" Tana hawaye ta ce, "Uncle, ka kore ni daga gidanka kawai, ka maida ni gidanmu, na gaji da zama da ku." Saukan mari ta ji a fuskarta, ta kalli ƙwayar idonsa wanda tuni suka yi ja ta ce, "I regret coming to your house, Uncle Sajid." Ta bar wajen da gudu ta shiga ɗaki. So Uncle Sajid har da mari. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.